Yarima on the beat.
Asin da asin na rayu cikin soyayyar ki, amana ta ni ke ɗaya ce zan danƙawa.
Asin da asin na rayu cikin soyayyar ka, amana ta ni kai ɗaya ne zan dankawa.
Asin da asin a cikin ƙaunar ki nake raye, amana ta ni ke ɗaya ce zan danƙama. Kamalar ki.
Asin da asin.
Allah taimaki mai martaba. Yanda aka fito lafiya, Allah sa a dawo lafiya. Allah ya tsare gaba salamun baya salamun.
Allahu jalla jalaluhu, Rahmanu jalla jalaluhu. Allahu jalla jalaluhu, Rahmanu jalla jalaluhu, Quddusu jalla jalaluhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasul. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Allah taimaki
Gaishe ka ɗan Rimi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. Amma ba'd, da farko wannan masarauta za ta yi amfani da wannan dama ta gargaɗi al'ummata da mutanenta, a duba da halin da ake ciki a yanzu, cewa zamanin lokacin zaɓe ne yanzu. Wajibi ne duk mutumin da yake da ƙuri'a to ya adana ta, wanda tasa ta lalace yi gaggawa ije ya canja, domin ana canjawa. Wanda ba shi da ita ya jure ma shiga layi ya je ya canja wata. Masarauta ta hango cewa sai da wannan yanayi ne za mu iya karewa kanmu, mu kare jininmu, mu kare mutuncinmu. Daga ƙarshe ina mana barka da sallah. Allah Ubangiji ya sa wannan azumi da muka yi karɓaɓɓe ne. Allah Ubangiji ya kyautata zuri'a. Kuma lalle a kula da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lafiya ɗan mashasha, lafiya sarkin yaƙi, sarkin musulmi, lema bisa kanka ɗan bawan Allah, lema bisa kanka ɗan bawan Allah. Gyara kimtsi da kyau alher, ta bada hauni lafiya alher, ta bada hauni lafiya alher. Gaishe.
Allah ƙara wa sarki lafiya. Allah tsara mutuncinka.
Ta bada hauni lafiya alher.
Allah taimake ka.
Ɗaukawa alher.
Allah ƙara sutura. Allah sa gama lafiya. Ɗaukawa sannu Salamu.
Ɗaukawa alher.
Lafiya alher. Lafiya toya matsafa. Lafiya hadarin ƙasa maganin mai kabido.
Sauka lafiya. Sauka lafiya ɗan waliyin Allah. Lafiya mai mai da gaishe ka, gaishe ki zakariya. Eh, ba komai. Ɗaukawa alher. Za ki ɗaukawa alher. Za ki ɗaukawa mai nasara. Za ki ɗaukawa mai nasara. Za ki ɗaukawa mai nasara.
Allah taimaki sarki. Na za a yi.
Allah ya taimaki Gimbiya. Na ce zan iya samun 'yan wasu kuɗaɗe bashi a wurinki?
Kamar nawa kake so?
Kamar 1 biliyan naira.
Dala kake so ko naira?
Malik na Aziza.
Allah ya taimake ki.
Kana nan ka biye ta baka tafi aiki ba ko? In ka biya wannan shashashar. In ka biya ta ba za ka je ko ina ba.
Haba Umma. Wai kullum ke sai ki dinga maida ni baya kina sa kowa yana rena ni.
Waye kowa? Ka ji fa Malik da kunnanka. Wai kai ne kowa.
Kai da kake ririta ta, gashi ita tana kiran ka kowa. Ka sa ranka cewa ba kai kaɗai ba ne, akwai wasu kenan samarin bayan kai.
Kaga, ba da kai nake ba. Ka san halin Umma da tsokana. Wallahi tsokana ka take. Ka san kai kaɗai ne yayana da nake ji da kai.
To na ce wani abu ne? In ba karki damu. Ai magana ta ƙare tunda ta yi belin kanta.
To shikenan, ka biye ta, ka zama mijin hotiho.
Allah ya taimake ka.
Mun kiran ka ne mu sanar da kai cewa za mu haɗa Aziza da Abdulmalik a aure.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya.
Amin. To sai a je a same shi, sai a sanar da shi. Mu ma kuma za mu same ta mu sanar da ita abin da muka shirya.
Insha Allah. Insha Allah. Zan sanar da shi hukuncin da ka yanke. Muna kuma godiya, Allah ya saka wa sarki da alkhairi, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ja kwana.
Amin.
Kuma alhamdulillahi, waɗannan yara tun suna ƙananansu suka shaƙu, akwai fahimta a tsakaninsu, akwai soyayya mai ƙarfi da fahimtar juna insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To mu ma hakan dai muka fuskanta, to sai muka ga cewar ya dace a haɗa jini da jini. Duba da cewa dama babu wanda yake tsallakowa ya zo ya auri wata ɗiyarmu in ba wanda yake da jinin sarauta a jikinsa ba.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa muka shirya haka.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ja kwana.
Masha Allah.
Muna godiya.
Allah kai albarka.
Muna godiya.
Eh, Allah ya albarka.
Amin.
Asin da asin, asin da asin. Asin da asin, so ba ƙarya ne ba.
Gidan shan magani na Alhikima.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka, za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan tara. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan tara a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano, insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan tara zuwa ranar 28 ga watan tara. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi, za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan tara insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan goma insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah.
Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuka to kuke aiki wannan aiki, ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana gaba ki ɗaya. Allah ya sa ku gaba ki ɗaya abin da kuka yi ɗauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah duk al'amarin da ake ciki. Shi ne dai babban shawara da zan ba ku.
Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 22 ga watan goma. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi. Muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka.
Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna na a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asin da asin.
Wai ina ƙoki ne?
Asin da asin.
Tana ina? Kai da Allah. Ai abin ne sai a hankali, kin gane?
Ya ake ciki?
Ah, kai mutumin.
Eh, barka da dawa daga hutan asu. Yajin kai ni fa a kuma tafiya sarak ɗin nan in ba sai ne da su me san dan kaina na daina zuwa makaranta ba.
Ai wallahi mun sha wahala. Ai da yanzu mun yi furi mutumi.
Za a yi ta shekaran mana wa kannan mastoci ta tarar da mu mana guri guda, ni sai na watse wallahi sakan wannan a mota. Ina mutuniyar?
Hai, wallahi mutu ne yanzu na ga tayi nan da cingom ɗinta wannan bestin.
Daga dawowa?
Wallahi.
Dama muna da wata dorinar dukan aljanu a cikin motar nan ko? Za ta yi amfani yanzu nan.
Kai me yasa kwata-kwata baka da haƙuri?
Ke tallaki ina ganewa ko mota ce tayoyi huɗu akwai safaya ba amfani da ita sai ta kwana sai aiki ya wuce ki kakke ina kai kanki ina ban kai ki ba. Soyayya ko mata biyu ka aura ka fi son ɗaya. In kika ce za ki ina shiga rikata.
Gaskiya dole mu je mu neme ta.
Kai, ku zo nan.
Asin da asin so ba ƙarya ne ba.
Kwaɗi ne ku?
Kwaɗi kuma?
Sababbin yanka.
Eh, yesa.
Yau kuka duko? Eh, na ga alama. Shi isa kai yau kanka haka. Kai akwai seniority a nan. Ka san ni?
A'a, ban san ka ba sa.
Kana ji? Ka duba hotuna na za ka gani ni ne president ɗin yan iska. Ana biyan haraji, za a yi muku rajista. Budurwarka ce? Kai kai kai. Kai, mu yan antelope ne. Friendship for benefit. Ka fahimta? To za a yi muku rajista 115.
Za ku biya kuɗin haraji amma ita ni zan biya mata.
Friendship for benefit? Dar, to za a biya miki. Kai ka biya 1450, an rage ma 50 tun da ya wada daga janyarka.
Ban da kuɗi amma zan biya sa.
Kakka wuce ran Juma'a. Koware na gane ku za mu sake haɗuwa. Kai mu je mu nemo gayan nan.
A to ka bar motar ka mu je da motar.
Da motar ka za mu fita yau ai.
Eh mana.
Zan bar shi a nan gurin.
Shiga ka ja sai mu je.
Mu ma za ga mu je da kafa zan za mu je ai saboda na ga an fara kasa babbin yara. Ke dalla ki ina tsaya daidai matsayinki.
Kai wallahi kullum kullum sai ka ce me tafi ne.
Ah, ni ba na son fara, baka nake so.
Asin da asin rayuwarsu cikinta akwai darasi da yawa.
Malik, lafiyanka kuwa?
Gaskiya kana da problem wallahi.
Asin da asin rayuwarsu cikinta akwai darasi da yawa. Fari da baki isa ka samu guri, akasin da yake ta zuwa.
Malik, wai me ke faruwa da kai ne? Wani abu na faruwa ne? Tun ɗazu sai guje-guje kake yi, ko side ka ka zo ka zo ka zo nan.
Wata kyakkyawan yarinya na gani. Ina ƙoƙarin in bi ta in mata magana. Ka zo ka katse min hanzari na. Wallahi ka kwafsa min malam.
Ba dai yarinyar da ta wuce ba yanzu.
Ka san ta ne?
Haba kai ko Malik. Me za ka yi da wannan yarinyar? Duk matan da ke cikin garin nan da natsatsin mata da ke cikin makarantar nan masu hankali? Haba.
Kaga, ba amsan da nake tambayar ka kake bani ba. Ka san ta ne?
Ban san ta ba.
Akwai munafurci a zuciyarka. Na nemo ta da kaina.
Munafunci kuma?
Hello? Ya aka yi ne? Ina library. Ok, to kai kana ina? Har yanzu kana gadin? Ok, to, ga nan zuwa. Bari in ɗan gama abin da nake kaɗan.
Malam, baka iya bada haƙuri ba ne?
Ya haƙuri, wallahi ban ganki ba ne.
Nan gaba idan za ka yi tafiya, ka ringa kallon gabanka. Dubi yadda ka zubar min da takardu, sai ka ce wani makaho.
Ya haƙuri. Wannan shi ake kira love at first sight. Cikin sakanni da ba su wuce guda 3 ba, na ji na tsindima tafkin soyayya irin wanda ban taɓa tsintan kaina a ciki ba. Lokaci guda na ji zuciyata tana bugawa kamar za ta faso ƙirjina ta fita waje. Dan Allah in ka san yarinyar nan ka faɗa min.
Na daɗe da sanin cewa idan kana son abu idan ka rufewa yake. Na yi mamaki yadda ka ce kana son wannan yarinya.
Wai menene da wannan yarinyar ne?
Kai baka ga abin da ke ɗauke da ita ba? Wannan yarinyar da gani ba ta da mutunci kuma ba 'yan mutunci ba ce. Kai baka ga shigan da ta yi ba?
Ni na ɗauka ma ka santa ne, ashe baka santa ba. In dai har za ka iya jojin mutum da kayan jikinsa, to kuma ma za a iya ce mana haka. In ka gama ka same ni a library.
Asin da asin So ba ƙarya ne ba.
Malik.
Ita ko yarda ba ta ɓuya a sufa ba.
Sai mugun raina mun hankali. Ta za mu zo mu riga jiranta? Mu za mu jira ta?
Amma gaskiya yarinyar nan ta raina ma hankali. Kusan awa ɗaya?
Wada ita.
Baba.
Eh.
Ya aka yi ne?
Dan sallau.
Ya aka yi ne?
Eh, sallau. Ina ka ganta tana ina?
Ai can na ganta da wannan bestin yana ta ɗaukan ta a hoto. Ai daga wannan style ɗin sai wannan style ɗin abin da suke ta yi ke.
Da na ci gaba da gayan. Na ga ya fara wucewa offside, ya kamata ne nema ala. Ke, talla sai wata tafiya sai ki ta lagai-lagai. Ke, kin ga mun kama da kayan wanki da a wanke su a shanya su irin ana dara su bushe ɗin nan. Sai ki zo ki raina mana hankali, ni zan ta jiranki. In cika ƙara min hako in na ƙara shiga sabgarki in mutu kai. Take in ka kuma ce mun oga ko daga yau ko na da an ce kai ne besti ko besti ne kai, in dai ka ƙara yin irin abin da aka kuna yi ko sai na canza ma kamanni, sai na sassaɓa ka.
Duk wanda ya gaya maka wani abu ba face abin da zan gaya ma wallahi ƙarya ne. Yan hotunan da kaga muna ɗauka hotuna ne waɗanda da su muke wallafa domin samun tallace-tallace.
Kai ba da ban amfanin da kake wajen siyo wasu abubuwa da muke amfani da su ba ko Allah da yanzu sai na saba ma kamanni.
A yi haƙuri, ka san ba zan yi abin da zai sauka daga
Saboda ai ka fara wuce gona da iri, ka fara wuce inna aka tsayar da kai, ka fara wuce matsayinka. Ta ya zan zo ni da budurwata, kai kuma bestie? To me bestie yake nufi?
Eh, dan uwan juna kenan, bestie mai kula da farin ciki.
In ka ƙara faɗar wata abu, wani abu da ya shafi bestin nan, ko in ba sai na ragargaje ka ba. Dalla ware yarkar ka, shiga harkar ka.
Amma dai oga, ka san dai ni kujera ce, ko dan zama a neme ni ko?
Ni mandiri ne, duk shekara sai an buga.
To kaga kwa na ƙware a sahana. Zan kwaca hi sahana.
In ka ƙara wata magana. Ware.
Bestie, sai mun dawo zan kira ka.
Kai. In ka ƙare mata dariya, wani babanka. Ke. In kika ƙara ce wani bestie, ni da nake da cousin zaki ce min bestie? Duk da ma duk illarsa da ya ce da bestie da cousin. Bestie a ce shi ba saurayi ba, ɗan ɓata ruwa ƙadangaren bakin tulu. Cousin kwa sai ka gama wahalar ka a watan ƙarshe zuwa aure ma budurwa. Dalla je neman dariya. Kai.
Oga, daidai ne wannan abin da kai.
Ka gane?
Wannan abin da kai daidai ne.
Abokina, zauna, ya haƙuri.
Ba zan zauna ba, mu tafi. Ba ni littafi na kuma ba tare za mu tafi ba. Dalla mu wuce.
To ka bi ni a hankali mana.
A ya zan wani bi ki a hankali? Kawai ina zama gaja bestie. Dalla tsaya ki ji, bestie matsala ce. Kin gane, sun fi miji ma jin daɗi.
Asin da asin, asin da asin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Malik.
An kai daɗe na ne.
Ka wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya kamfani?
Ana nan ana ta fama da su.
Ya kuma kasuwanci?
Alhamdulillah duka.
Allah ya jagora.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Zauna mana mai ɗan wata magana. Mun tattauna tare da mai martaba, mun yi matsaya akan za mu haɗa ku aure da kai da Aziza.
Aziza, Abba, amma
A'a, saurare ni. Wannan tattaunawa ta samo asali ne kasancewar yadda muka fahimci soyayya a tsakaninku, kun shaƙu, kuma tsakaninku akwai fahimta tun rayuwarku ta ƙuruciya. Kuma yin hakan zai daɗa ƙarfafa zumunci a tsakaninmu. Sarki ya umarce ni da in zo in same ka in gaya maka wannan ƙuduri namu, sannan kuma ka je ku zauna kai da ita wannan yarinya ku fahimci junanku. Saurare ni, ban taɓa samun matsala da kai ba, kuma na tabbata a matsayina na mahaifinka, ko da kuwa zan zo maka da magana wacce take da matsala, ni na tabbata za ka rungume ta sakamakon ganin kimata da darajata a gurinka. Ballantana mun hanga mun hango tun tasowarku babu wata matsala da ta taɓa giftawa a tsakaninku. Na tabbata ko da ba ka ƙaunarta, a matsayina na mahaifinka da nake da kima da daraja idanka, idan na zo maka da wannan bayani za ka karɓe shi hannu biyu. Ballantana yadda muka kalli abin da idon basira, mun fahimci cewa babu wata matsala a tsakaninku. Don haka ka je ka ganta. Astaghfirullah.
To shikenan Abba, zan bi umarninka insha Allah. Zan je zuwa gobe insha Allah, zan je in same ta.
Allah ya maka albarka.
Amin summa amin.
Allah ya maka albarka. Astaghfirullah. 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 Astaghfirullah.
Asin da asin rayuwarsu cikinta akwai darasi da yawa. Fari da baki suka samu guri, akasin da yake ta zuwa. Da akwai nagari kwai ɓata gari, mai kyau da marar kawa. Wani al'amarin da yawa dan adam mafita ya
Da girman kujeranki. Na san dai kin san abin da ya kawo ni. Ba sai na tsaya maimaita maganganun ba, don ni ma maganar haka na ji ta kamar faɗowan aradu. Ban san da maganar ba.
Yaya Malik, banda abinka? Ta ya za a ce namiji kamar ka ɗan birni a ce matar da zaka aura ma sai an zaɓar maka? Ai wannan kamar abin kunya ne a gurinka ko?
A gurina ba abin kunya ba ne. Zan amince kuwa da gudu ma kuwa. Saboda na san wadda aka zaɓar min ba bar kyama ba ce. Kuma dama tun usuli tsakanina da ita muna ƙaunar junanmu.
Me yasa da suka faɗa maka baka ce no ba?
Kina nufin ki ce ke ba ki amince ba?
Ban amince ba Yaya Malik, kuma ba zan taɓa amincewa ba. Saboda ni tsakanina da kai ba soyayya ba ne ba, shakuwa ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yarima on the beat.